Barka da shigowa tashar iService, ku danna subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Jaruman Kannywood da tauraron su ya fi haskawa a 2021. A cikin shekarar 2021 akwai jaruman da tauraron su ta fi haskawa sakamakon wata rawa da suka taka a cikin sababbin fina-finai. Lawan Ahmad. Wannan dai ba sabon jarumi bane domin ya daɗe yana fitowa a cikin fina-finai daban-daban, amma jarumin ya ƙara samun karɓuwa ne a cikin fim ɗinta na Izzar So. Adam Abdullahi. Jarumi Adam Abdullahi wanda aka fi sani da Dadi Hikima ko kuma ka ce Abale. Abale ya kasance ma'aikacin jinya ne kafin ya shigo masana'antar shirya fina-finai. Tauraronsa ya fara haskawa ne tun da ya fito a cikin wani fim mai suna A Duniya. A halin yanzu Dadi Hikima ko kuma ka ce Abale shi yake jan ragamar fina-finai kamar su Sanda da kuma na Ladidi. Aisha Najamu. Jaruma Aisha Najamu ta fara bayyana ne a cikin fim ɗin Izzar So a shekarar da ta gabata. Rawar da ta taka a cikin wannan shiri na irin izza da taƙama take nunawa ya sa mutane suke yin dafifi a kanta. Rabiu Rikadawa. Wannan tsohon jarumi ne sannan kuma ya yi suna tuntuni. Sunansa ya sake bayyana ne domin fitowar da ya yi a cikin fim mai dogon zango a matsayin Baba Ɗan Audu a cikin fim ɗin Labarina. Nafisa Abdullahi. Jarumar ta daɗe tana bayyana a cikin fina-finai domin ta yi gwagwarmaya tun daga shekarar 2010 har izuwa yau. Sunanta ya ƙara fitowa ne tare da haskawa sakamakon rawar da ta taka a cikin fim ɗin Labarina. Hauwa Ayawa. Wannan jaruma dai za mu iya cewa a wannan shekarar da ta gabata ne haskawar ta ya ƙara fitowa. Tijjani Asase. Wannan jarumin ya daɗe a masana'antar Kannywood kuma ya bayyana a fina-finai daban-daban, sai dai jarumin ya ƙara samun shuhura ne sakamakon fim ɗin da ya fito Gidan Badamasi da kuma A Duniya. Momee Gombe. Ko shakka babu wannan jarumar ta yi suna ne a shekarar da ta gabata domin fitowar da ta yi a cikin fina-finai manya tare da manyan jarumai irin su Ali Nuhu. Ku danna subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Bisalam.